This is announcing the arrival
Saukar shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari kenan a babban birnin Maiduguri, inda ya kai ziyarar aiki domin ƙaddamar da wasu ayyukan da gwamnatin jihar Borno ta samar, ciki kuwa har da buɗe rukunin gidajen malaman makaranta wanda gwamnatin Babagana Umara Zulum ta samar domin ƙara wa malaman makaranta ƙwarin gwiwa don ci gaba da ayyukan samar da ilimi mai inganci ga ɗalibai. Shugaba Buhari ya jaddada aniyar gwamnatinsa na rage matsalolin da 'yan Najeriya ke faɗawa sakamakon aukuwar masifa ta hanyar samar da taimako ga waɗanda abin ya shafa don su ma su samu damar yin rayuwa cikin sukuni.
Other misfortunes to Nigerians through the provision of succor and livelihood support for them to live a life of dignity and comfort. I therefore implore you not to relent in your efforts.
Ya kirayi jami'an tsaro da kada su yi ƙasa a gwiwa su ci gaba da yaƙar 'yan ta'adda a dukkan maɓuyarsu har sai an ga bayansu.
Continue to take the fight to their hideouts and ensure they are completely eliminated. I also implore you to ensure adequate security for farmers.
Ya ce su kuma samar da tsaro ga manoma, inda ya ce noma abu ne da zai samar da bunƙasar karkara, sannan za a cimma wannan buri ne idan har manoma sun tabbatar da cewa sun samu kariya. Shugaba Buhari dai ya ƙaddamar da waɗannan ayyukan ne a jajiberin ranar ayyukan jin ƙai, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 19 ga watan Agustan kowace shekara don bikin wannan rana. Husaina Muhammad, Taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.